Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewar shugaba Trump ya ce ko shakka babu zai sanya haraji kan Tarayyar Turai. Hamshakin attajirin nan Bill Gates ya ce yana goyon bayan tsarin hana yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. A Najeriya ana ci gaba da musayar yawu tsakanin jam'iyya mai mulki ta APC da babbar jam'iyyar adawa ta PDP.
Wanda duk ya iske shinkafa a ₦6,000 da PDP ta faɗi zaɓe, yanzu ya sayi shinkafan nan a ₦100,000 da wani abu. Lallai kan ana gyara.
Su waɗanda suke waɗannan zarge-zargen, ai su ne mutanen da suke ɗauke hankalin gwamnati daga kan abin da ya kamata.
To muna tafe da ci gaban rahoton. A jamhuriyar Nijar ma'aikatar ilimi ta ƙasar ce ta mai da ɗimbin malamai kan aikin su na koyarwa.
In abu ne su ma aka komo aka yi na son rai don dai kawai a ce an yi, to kuma hallon wannan a sha ne bisa makaranta zai gurɓata sa makaranta, zai hallaka yara, kuma zai sa zuku a cikin tafiyar da muke.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na karanto labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Shugaba Trump ya ce ko shakka babu zai sanya haraji kan Tarayyar Turai. Mr. Trump ya shaida manema labarai cewa zai sanya harajin nan ba da jimawa ba. Ya kuma zargi ƙungiyar da cin gajiyar Amurka, yana mai bayyana hakan da zalunci.
They don't take our cars. They don't take our farm products. They take
Ya ce ba su sayan motocinmu da amfanin gonarmu, kusan babu wani abu da suke ansa daga wajenmu, amma mu kusan komai daga wajensu muke saye. A yau Litinin ne ya kamata shugaba Trump ya tattauna da shugabannin ƙasashen Canada da Mexico bayan sanya wa ƙasashen biyu makwabta haraji da kuma China. Tun da farko dai Trump ya gargaɗa Amurkawa cewa matakin nasa ka iya haifar da raɗaɗi, sai dai ya ce nan gaba hakan zai zama alheri ga Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington za ta ɗauki mataki matuƙar Panama ba ta yi sauye-sauye cikin gaggawa kan yadda take tafiyar da mashigar ruwan yankin ba. Ya ce dole ne ta rage abin da ya kira da tasirin China. A ziyarar da ya kai Panama, ya ziyarci yankin mashigar Panama da ya ce kasancewar 'yan ƙasar China a wajen ya saɓa wa doka.
Mr. Rubio said the handover treaty signed by the two countries had been violated.
Wakilin BBC ya ce Mr. Rubio ya ce abu ne da Amurka ba za ta amince da shi ba saboda hakan ya saɓa wa yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka sanya wa hannu. Kamfanonin China ne da ke tafiyar da harkokin jiragen ruwan mashigar sama da shekara 25. Hamshakin attajirin nan wanda ya kafa kamfanin Microsoft Bill Gates ya shaida BBC cewa yana goyon bayan tsarin hana yara 'yan ƙasa da shekara 16 amfani da shafukan sada zumunta. Mr. Gates ya ce matakin wanda ƙasar Australia ta ɗauka zai iya zama dabara mai kyau da kuma amfani, saboda akwai buƙatar a san yadda yara da manya za su yi amfani da shafukan sada zumuntar. Bill Gates ya ce ya sadaukar da dukiya mai yawa kan ayyukan jin ƙai.
I've given over 100 billion, but I still have more to give. I mean,
Ya ce na sadaukar da sama da dala biliyan 100, zani kuma ba da wasu saboda zani karar da sauran rayuwata ne wajen sadaukar da mafi yawan dukiyata. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Koriya ta Arewa ta yi watsi da kalaman da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi, inda ya bayyana ta da mai karya dokokin ƙasa da ƙasa kuma wacce ke zama barazana ga tsaron sauran ƙasashe. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewar ta ce Amurka ce ƙasa da tafi kowace ƙasa karya dokoki a duniya kuma ba ta da ikon da za ta yanke wasu ƙasashe hukunci. Ƙasar ta kuma ƙara da cewa ba za ta lamunci duk wata tsokana ko kushe daga Amurka ba. A makon da ya gabata ne shugaba Trump ya ce yana da shirin tattaunawa da shugaban Koriyar ta Arewa Kim Jong-un, wanda suka taɓa haɗuwa har sau biyu a lokacin mulkin Trump ɗin na farko, lamarin da ya sa ake kallon suna da alaƙa mai kyau tsakanin su. Shugaban hukumar kashe gobara ta Washington John Donnelly ya ce an gano gawarwaki 55 na fasinjojin jirgin nan da ya yi taho gama da jirgin soji mai saukar angulu. Ya ce an kuma gane dukkan iyalansu. Jirgin ya nutse ne dai a kogin Potomac. Mutane 67 ne dai jiragen biyu ke ɗauke da su waɗanda dukkaninsu suka rasu. Ya kuma ce ana ci gaba da bincike kan lamarin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai shirin, wato sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa matakin da ya ɗauka na ƙaƙabawa manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasar uku haraji zai iya haifar da raɗaɗi ga Amurkawa. Sai dai ya ce raɗaɗin na gajeren lokaci ne, kasancewar nan gaba za a ga alfanun matakin da ya ɗauka kan Kanada da Mexico da kuma China. A ranar Talata ne dai matakin zai soma aiki. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Tuni dai ƙasashen uku da al'amarin ya shafa suka yi Allah wadai da matakin, inda Canada ta ce za ta lafta wa Amurka haraji daidai da wanda ta sanya mata. Da yake magana da 'yan jarida, Mr. Trump ya ce gaba a yau zai tattauna da jagororin Mexico da Canada game da batun. Mr. Trump dai ya kuma ce zai ɗauki irin wannan matakin na sanya haraji kan ƙasashen Turai a nan kusa.
They don't take our cars. They don't take our farm product.
Ya ce ba sa karɓar motocinmu, ba sa karɓar albarkatun gonakinmu, ba sa karɓar kusan komai, amma mu muna karɓar komai daga gare su.
They take almost nothing. And we take everything from them.
Miliyoyin motoci, ɗimbin kayan masarufi da kayayyakin gona.
Millions of cars, tremendous amounts of food and farm product.
Masu suka dai na ganin matakin dan shugaban Amurka zai yi tasiri sosai ga kasuwancin duniya, sannan kuma Amurkawa za su yi fama da tsadar farashin kayayyaki. Kasuwanni a yankin Asiya sun fuskanci koma baya yau Litinin, bayan sanarwar sanya harajin kashi 25 cikin 100 ga Mexico da Canada da kuma kashi 10 cikin 100 ga kayayyakin da aka shigar da su Amurka daga China. Masu hannayen jari na fuskantar rashin tabbas yayin da sauran ƙasashe ke sanar da sanya harajin ramuwar gayya kan kayayyakin Amurka, lamarin da ke ƙara yiwuwar ta'azzarar rikicin kasuwancin.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba da rahoton da ta haɗa mana. To game da batun ƙaƙaba harajin da ke ci gaba da janyo cece-kuce a duniya, abokin aiki na Awal Ahmad Janyau ya tattauna da masanin tattalin arziki Shamsuddin Musa, malami a Jami'ar East London da ke Birtaniya, wanda ya ce matakin zai iya tasiri ga kasuwancin duniya.
Wannan ya zo da mamaki tunda ana ganin kamar Canada da Mexico ƙasashe ne na kud da kud, abokan juna wanda suke trading partners kenan. Kusan kashi wajen 70 na kasuwancin ita Canada suna yi da America ne da kuma ita ma Mexico ɗin. Akwai abin da ake cewa trade wars, to shine kusan yake so ya create a yanzu ya ƙara jefa kasuwancin duniya cikin wani hali.
Kamar ya kake ganin wannan mataki na Trump zai iya yi ma ita ma Amurka illa?
Abu guda biyu ne, kasan akwai abin da zai shafi ɓangaren cikin gida da kuma ɓangaren harkokin waje. So abin da zai shafa na cikin gida shi kamar Trump yana so ya create kamar competition a gida.
Hamayya haka.
Irin ya sa kamfanukan gida su masu wannan saboda zai rage shigowar kayayyaki daga waje, su kuma kamfanukan gida su samu su haɓaka. Sai kuma abin zai shafi shigowar kayayyaki saboda wasu kamfanukan suna kamar relying da kayan da ake shigo da shi kafin su processing ɗinsu daga Canada da Mexico ɗin.
Ya kake ganin wannan mataki zai shafi kasuwancin duniya, musamman ƙasashen Turai da ƙila suke amintaka da waɗannan ƙasashe da Amurka ta ɗau mataki a kansu?
E, gaskiya zai taɓa kamar abin da ake cewa diplomatic relations, hulɗa tsakanin ƙasashe, kuma wannan ma abu ne da ya saɓa wa dokokin ita hukumar kasuwanci ta duniya wato WTO. Makasudin kasuwanci na duniya ma tun farko da aka fara a dinga canji tsakanin ƙasashe. Su ma ƙasashen Afirka suna kai kayayyaki America. To ƙarin shi ma zai shafe su, sannan supply chain kamar kayan da ake fitarwa ɗin zai ragu saboda ba za a samu customers da yawa ba, sannan zai shafi kuma kamar economic growth. So wannan abun zai sa a kawo kamar tasgaro wajen hulɗa tsakanin ƙasashen. Kusan yadda Trump ya yi su ma sauran ƙasashen ba haka za su zauna ba, za su yi ƙoƙarin ramawa.
To kamar akwai wani abu da kake ganin ita wannan ƙungiyar ta cinikayya ta duniya za ta iya yi kan irin wannan mataki?
Ita WTO takan yi resolving ɗin kamar dispute, kamar rigima haka tsakanin ƙasashe idan irin wannan ta taso. Amma dai da wuya irin manyan ƙasashe duk sun sha irin wannan abubuwan amma ba abin da ke faruwa. Ba lallai America ta sami wani hukunci ba akan irin abubuwan da ta yi.
Shamsuddin Musa, masanin tattalin arziki a Jami'ar East London da ke Birtaniya. To muna kama muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Fadar Shugaban Najeriya ta mayar da martanin sukar gwamnatin APC ta Bola Tinubu da wasu jigajigan jam'iyyar suka yi a wani taro da ya ƙunshi 'yan adawa. Fadar shugaban ta ce hakan ba komai ba ne illa yunkurin kawar da hankalin shugaba Tinubu daga aikin da yake yi wa 'yan Najeriya. Sai dai jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce borin kunya gwamnatin APC ke yi saboda manuniya ta fara nuna cewar 'yan Najeriya sun gaji da mulkinta. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Fadar shugaban na Najeriya dai ta ce, ganin irin rawar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke takawa wajen gyara irin kurakuran da jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi a Najeriya tsawon shekaru 16 da suka ɗauka suna mulki ne yasa suke kaɗa gangar siyasa tun kafin lokacin ya zo. Haka kuma ta ce taron da suka gudanar ba komai ba ne illa na waɗanda ba sa fatan ci gaban ƙasar da ɗabbaka ra'ayoyin da za su durƙusar da dimokuraɗiyya. Abdulaziz Abdulaziz dai ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya.
Bai kamata a ce a yanzu an zo ana magana ta siyasa da kalaman da za su ɗauke hankali daga kan abin da ya kamata a ce ana yi, wato shugabanci da kuma mulki. Ba kaɗa kugen siyasa ba. Yaushe ma aka ba wa gwamnatin dama? Su waɗanda suke waɗannan zarge-zargen ai su ne mutanen da suke ɗauke hankalin gwamnati daga kan abin da ya kamata, wanda duk ɗan kishin ƙasa bai kamata a ce a irin wannan lokaci ma yana yin adawa ba, lokaci ne shugabanci.
Wasu daga cikinsu 'yan jam'iyyar ku ne wanda kuma sun taka rawa wajen nasarar shi a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya gabata, kuma suke ganin an yi watsi da su bayan an ci moriyar ganga.
Ita siyasa babu wanda za a ce wai duk wanda ya taka gudunmawa ko ya taka wata rawa a kamfen a ce wai dole sai ya samu mukami. Miliyoyin 'yan Najeriya ne suke shiga zaɓe. Sannan kwamitin kamfen ya ƙunshi mutane da yawa. A wani mataki ne zaka ce zaka iya ba wa dukkanin waɗannan mutane aiki? Ai ba zai yiwu ba.
Ibrahim Abdul shine mataimakin mai magana da yawun jam'iyyar PDP a Najeriya, ya kuma bayyana martanin na fada shugaban ƙasar ba komai ba ne illa shure-shure da baya hana mutuwa.
Akwai haƙƙin mu ci gaba da faɗakar da jama'a da bibiya abin da gwamnati za ta yi domin ya zama maslaha ga 'yan ƙasa. Amma sun dawo suna sukan lamirin cewa shi ma bai waje ba mu yi shi ba. 'Yan ƙasa na gani dama sun haɗa kan jam'iyyun gaba ɗaya, sun liƙe, sun karkata akalansu wurin tabbatar da cewa duk sun mace su, sun makure musu waya, babu wanda zai iya yin wani abu a ƙasa sai yadda suka so. To saboda haka mu
Irin wannan zargi kuka ɗauki lokaci kuna yi cewa su ne suke da hannu a ciki, kuma sun sha baranta kansu da cewa kuje-kuje da rikicin ku su babu ruwansu.
Rikicin dama me ya dame su? Ai a rikicin ne suka fito da kalaman cewa mu je ma mu ɗunke gidanmu tukuna kafin ma mu dawo mu ce wai muna a yunkurin kira da su daidaita sahu ga 'yan ƙasa. To amma wannan rikici da muke da na cikin gida rikici ne wanda duk jam'iyyar da ka duba, hatta tasu, babu ma jam'iyyar da take da irin matsalolin da suke da yanzu. Wanda duk ya iske shinkafa a ₦6,000 da PDP ta faɗi zaɓe, yanzu ya sayi shinkafan nan a ₦100,000 da wani abu. Lallai kan ana gyara.
Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin babban zaɓen Najeriya a shekara ta 2027, ana ci gaba da musayar yawu kan shirye-shiryen manyan 'yan siyasa da ke hamayya da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Sai dai duk da irin wannan yunkuri, manyan jam'iyyun hamayyar na Najeriya na fama da rikicin cikin gida, lamarin da masana harkokin siyasa ke bayyanawa da ka iya kawo tarnaƙi wajen haɗewar tasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a garin Argungun na jihar Kebbin, Najeriya, haka lokacin yake a garin Agadas na jamhuriyar Nijar. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je arewacin Najeriya kan matsalar tsaron yankin. To a jamhuriyar Nijar ma'aikatar ilimi ta ƙasar ce ta maida ɗimbin malamai kan aikin su na koyarwa a makarantu. A baya dai an kori malaman daga kan aiki bisa kan zargin su da rashin ƙwarewa kan aiki da kuma na rashin cikakken takardun shaidar kammala karatu. Malam Kasim Isa, tsohon shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasar kuma ɗaya daga cikin masu ba da shawara ga ƙungiyoyin da ke saka ido wajen bunƙasa ilimi da tarbiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya yi tsokaci kan wannan lamari, ga kuma abin da ya shaidawa Abdu Halilu.
Wannan lamari za a dibe shi cikin sau biyu. Na farko, Kucece-kucecen da ya kawo zancen wannan malaman makaranta da ake dibin suna da takardu na jago, bayan ya ƙare sakandare an kai shi makaranta ta horo kuma ya samu takarda. Amma idan ka je wurin da yake koyarsuwa, zaka iske babu abin da ya mallaka, wato ko da horo na firamare. To wannan abin shi ya kawo ɗaukar matakai a wannan lokaci, kuma malaman makaranta na ministar ne duka da na jiha-jiha suka taru. So na rahoto ne aka ce to ya kamata a tsame wa'annan malaman makaranta na jagokin nan don ka a ci gaba da zuku, ka a ci gaba da cutar sa yara. Da a ce ma a cikin kalas aka je aka jarabta su, a nan ma za a fudda wannan duka. To kaji su kansu ƙungiyoyin kwadago a wannan lokaci abin da suka ce ba su amince ba, malamin makaranta akwai da ake jarabta shi a cikin makarantar shi.
To sai ga shi kuma yanzu an sake maido da waɗannan malamai da ake zargi da kasawa. Wannan bai nuna cewa kama za a sake yin kitso da kwalkwata ne?
In dai ita minista kin da wanda suke aikin wannan na tattalin tarbiyya a jamhuriyar Nijar, in bisa kan sun ga an yi ma wa'ancan malaman makaranta ha'inci ne, aka bincika aka ga an musu ha'inci aka maida su aikin su, ina ganin ba laifi ba ne ba. Amma in abu ne su ma aka komo aka yi na son rai don dai kawai a ce an yi, to kuma hallon wannan a sha ne bisa makaranta, zai gurɓata sa makaranta, zai hallaka yara, kuma zai sa zuku a cikin tafiyar da muke na tattalin ilimi tarbiyya a jamhuriyar Nijar.
A matsayinka na ƙwararre, yaya kake kallon wannan kome na malamai a cikin hanyoyin bunƙasa ilimin boko a jamhuriyar Nijar?
To wannan abun ina gani yana son gyaran huska, kuma su kansu 'yan kwadago da ƙungiyoyi masu zaman kansu na farar fulla a jamhuriyar Nijar ke tattalin ilimi tarbiyya, wannan abun ana cikin kuceci kuceci bisan shi. Wato akwai wanda ke murna na an maida malaman makaranta, akwai wanda kuma ke cewa a sha ka a maido abin da kuma zai gurɓata tahiya. Tunda yanzu ba zancen siyasa ake ba, zancen ƙasa ne ake, to a tsaya a dibi abin da zai amfani makaranta, zai amfani ƙasa, a je a yi shi.
Malam Kasim Isa kenan, tsohon shugaban ƙungiyar malamai ta Nijar. To idan muka sake komawa Najeriya kuwa, zaman ɗarɗar ne ake a wasu daga cikin garuruwan da ke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara da kuma na Huntuwa a jihar Katsina tun bayan wasu hare-hare da aka kai a yankunan a ƙarshen makon nan. Wasu mazaunan yankunan dai sun ce 'yan bindigar sun halaka wasu tare da tafiya da gwamman mutane, wanda hakan ya sa wasu daga cikin mazauna yankunan barin gidajensu tare da shiga zillimi. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ci gaban rahoton.
Mazauna yankin garin na Shinkafi da ke jihar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar dai sun ɗauki mutane sama da 10, sannan suka kashe wata mata da miji da ƙarin wasu mutane a wasu garuruwa da ke kusa da garin na Shinkafi. Wani mazaunin birnin dai ya ce suna cikin zulumi a duk sanda dare ya yi tun bayan harin da 'yan bindigar suka kai musu a safiyar Lahadi, saboda fargabar rashin sanin abin da zai faru idan 'yan bindigar suka sake dawowa.
Sun zo a garin Shinkafi inda suka ɗauki kusan mutum 11. Sun zo suka kashe mutum biyu. Cikin waɗanda suka kashe akwai wani namiji, kuma suka je da mata ta, akwai kuma mai ciki, ita ma suka je da ita.
Cikin garin Shinkafin ne ko kuwa?
A garin Shinkafi ne da kuma Beriya da Shanawa da Birnin Yero. Wannan su ne garuruwan da waɗannan mutane suke kaiwa da kuma Ajiyawa. Sannan suka je kuma Maberiya, wanda ya bai wuce kilomita 1 tsakanin Shinkafi da Maberiya. Nan ma suka zo suka kashe kuma suka ɗauki mutane.
To kamar jami'an tsaro fa?
Akwai jami'an.